Labarina Hausa Novels.
Assalamu alaikum ‘yan uwa masu sauraro, barkanmu da dawowa a kashi na gaba a cikin littafin Facaloli.
Saboda haka duk abin da Allah ya tsara zai faru a rayuwata ban isa na hana shi ba. Mai martaba ya ce, ka je Allah ya yi maka albarka, Allah ya sa albarka a aurenka. Sannan
Bismillahirrahmanirrahim. Facaloli.
Albarka a aurenka. Sannan ka dawo gida yau duk inda kake. Part ɗinka yana nan a mazaunin naka ko da ka yi aure za ka iya nishaɗi ka shiga. Ya tashi ya yi gaisuwa sannan ya fita. Waziri bai ji daɗin duk abin da ya faru ba, saboda haka ya ce, Allah ya ja da ranka, sai na ga kamar fa wannan dama ce da Yarima zai ga kamar bai yi komai ba baya ga abubuwan da ya aikata, amma ka gafarce ni idan na yi maka laifi. Mai martaba ya murmusa duk da bai gane inda Waziri ya dosa ba, amma sai ya ce, Waziri kenan, ni kuma a ganina wannan ita ce hanya mafi sauƙi da zan nuna wa Yarima kuransa akan abin da ya aikata ɗin. Dan ka san an ce inda ba ƙasa nan ake gardamar kokawa. Ka san Yarima ba zai taɓa gano matar da ta yi masa ba, saboda ko kallon mata ma baya yi, ba yi yake yi ba. Saboda haka ka gani na sauƙaƙa masa haka. Sannan ko da wannan abin da ya faru, ni a ganina tamkar akwai lauje a cikin naɗi. Ba halin Yarima ba ne neman mata balle kuma har ya kai ga yi wa yarinya fyaɗe ta haihu. Gaskiya akwai dai abin da ya faru har hakan ta kasance. Tsabar haushi Waziri kasa magana yayi, sai tura ƙeyarsa da yayi gefe yana kallon wani shashin. Yana fitowa kai tsaye ɓangaren sa ya nufa. Shamaki ya biyo sa har zuwa ɓangaren nasa. Ya danna lifta nan da nan sai gashi a ɓangarensa. Shamaki ya zauna ɗaya daga cikin luntsuma-luntsiman kujerun da suke falon. Galadima ya shige zuwa ɗakinsa bai san lokacin da wasu zafafan hawaye suka sauka a kan kuncinsa ba. Duk abin da zai sanya wannan tattaurar zuciyar tasa kuka to ba abu ba ne na wasa. Bai san me yasa rayuwa ke canza masa zuwa haka ba. Duk matar da zai aura cutarta zai yi don ba zai taɓa iya zaman aure da ita ba. Sannan ita ma ba za ta iya zaman aure da shi ba saboda wani ginshiƙin da ya lulluɓe gajimaren hadarar rayuwar da ta ƙawanye rayuwarsa ta hana shi sakat. Shamaki ne ya dafa kafaɗarsa tare da ce masa, sai haƙuri Galadima, ka san komai muƙaddari ne, sannan duk zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana muzuru ana shaho sai yayi. Saboda haka ka yi haƙuri ka karɓi wannan auren a matsayin ƙaddararka wacce duk inda kake sai ta bi ka. Kasa cewa komai yayi don dama ba magana da yake sha'awar yi ba. Haka Shamaki ya zauna kusa da shi har ya tirsasa shi yin wanka duk da yana ganin sa a matsayin ɗan sa ido da kuma ɗan takura. Amma duk da haka mutum alkhairi ne mai girma sai ya ji duk zuciyarsa ta ɗan ragu da harba masa ɗin da take. Fulani ta kalli ƙanwarta ta ce, yanzu kina ganin ya kamata a ce Yarima ya guje min a duk waɗannan ranaku? Duk da shi ne ya yi min laifi, me zai sa ya yi hakan? Jin kansa ya girma kenan har ya yi doron zabuwa da ba zai iya zuwa neman gafarata ba. Ta faɗi hakan tana kuka tare da nuna kanta. Lanta ta dafa ta cike da tausayawa ta ce, ki yi haƙuri yaya, komi ya yi farko yana da ƙarshe. Ke kika haifi Yarima amma na fi ki sanin waye shi. Sam baya son zuwa wajenki ne saboda kina fushi da shi har sai kin sauko, amma bai yi hakan don tozarta ko wulaƙanta ki ba ko don jin shi ya isa ba. Ke ma tun farko kin yi kuskure yaya da baki zauna da ɗanki kin ji matsalarsa ba. Abin takaici abin haushi ya kasa ɗauko ɗansa nan ya kawo miki domin me? Ya san za ki iya tsine masa saboda haka. Zamanin nan fa yaya kiwon mutum ake ba na dabba ba. Ki tsaya ki yi tunani akan wannan matsala. Ni ina ganin Yarima ba zai taɓa yi wa wata ɗiya ciki ba har sai da hukunce-hukuncen ɗaurin aure a kanta. Sannan duk hakan zai iya faruwa saboda haka a wannan gaɓar zan iya ce miki fushinki shine ya ƙara komi, sannan kuma ki dinga tunawa da maƙiyanku yaya. Kada ki dinga tunawa da masoyanki don su za su yi komi ne saboda su ga sun lalata rayuwarki da ta ɗanki. Sannan shi maƙiyi idan zai sare ka da adda ba lokaci ɗaya yake sara maka ita ba, sai ya yi tunanin ta inda zai biyo maka ka ji haushi fiye da sanin mai tunani. Kamar dai yadda aka yi hakan don ganin an haɗa ki da ɗanki. Don kuwa ganin ke kin fi ƙarfinsu sai aka bi ta hanyar ɗanki, wanda idan ke aka yi wa ba zai miki ciwo kamar ɗanki ba. Sosai jikinta ya yi sanyi, ta tsaya cak da hankalinta waje ɗaya don tuno ilahirin abubuwan da suka faru a baya. Da saurin gaske ta tashi tana cewa Lanta, ya zama dole a binno asirin da ya daɗe a binne, domin kuwa cutar da Yarima An daɗe ana yi tun wasu zamani da suka shuɗe a zuciyoyin shuɗaɗɗu masu sakaci irinmu. Saboda haka zan tashi tsaye ganin komai ya zama tarihi a yanzu, kuma ba sai an jima ba. Tana faɗar hakan ta tashi za ta fita. Lante ta riƙo hannunta cikin tausayawa ta ce, "Amri." Ta yi mata magana da fillancinsu. Lante ta murmusa duk da zuciyarta cike da takaici take fal, sannan ta ce, "Haba ranki ya daɗe, mai babban ɗaki, amaryar sarki mai babbar sarauta, uwar yarima, uwar mata. Ina kuma za ki a irin wannan yanayi? Ai fita bata taso miki ba. Zama waje ɗaya tare da kafe kunnuwanki kamar baki san komi ba shine abin da ya kamata. Sannan ki ɗauki waya ki kira sahibin ruhinki Yarima, wanda ko ban faɗa ba na san daga mai martaba sai shi, mu kuma muna gefe ba a ta tamu." Ta faɗa cike da zolaya. Lante kenan, akwai ta da son sanya mutum farin ciki ko da ita ɗin tana baƙin ciki. Ita ce autarsu a ɗakin su wanda suka kasance su huɗu mata namiji ɗaya. Da kanta ta kira wayar ɗan nata cike da son jin muryar ɗan nata tun tsawon kwana 2 da suka wuce. Cike da zumuɗi ya ɗaga bayan Shamaki ya bashi waya. Da har ya ce ya bar shi baya son hayaniya, sai kuma ya ɗaga da fara'a ya ce, "Ranki ya daɗe, dama na bari ne ki sauko." Dungure masa kai tai kamar dai yana gabanta, abin gwanin burgewa. Sai ta ce, "Ka zo ina neman ka yanzu." Sai ta kashe wayar cike da son ganinsa. Hajiya Rabi. Hajiya Rabi ta ce, "Amra, kina cikin hayyacinki kuwa? Kin san waye Yarima da kike son sai kin cusa kanki jikinsa? Ba zai taɓa iya zama da kowace mace ba ma ba ke ba. Ke ɗin da kike banzatar da kanki a wajen yawon fati da asarar lokaci wajen yawon ƙasa-ƙasa. A halin yanzu ma mahaifinsa ya basa mata wacce take a matsayin ‘yar uwarsa, wacce ita ma na tabbatar da ba iya zama da ita zai yi ba saboda wani yanayi da ba kowa zai iya faɗarsa ba. Amma ina mai gargaɗar ki da ki cire su a ranki, sannan kada ki sake in ji wannan maganar a bakin dadinki." Amra ta kasa magana tsabar takaicin abin da mahaifiyarta ta ce. To wannan dalili ne da za a ƙi auren mutum don kawai an yi masa aure, auren ma auren dole da ba matar da yake so ba. Saboda haka ita yanzu ma ta fara son sa, duk kuma abin da zai faru sai dai ya faru, amma sai ta aure shi ko da tsiya ko da tsiya-tsiya. Ta kaɗa kanta ta fice ba tare da ta ƙara kallon mahaifiyarta ba, don dama ta daɗe da sanin ba son ta take ba, ta fifita wasu da ita, saboda haka za ta fita a harkar ta kawai. Don in dai akan Yarima ne, ba ta jin za ta raga wa kowa, ciki kuwa har da Hajiya Rabi mahaifiyarta. Ganin ina nuna tsoho cike da firgici, Ami ta ce, "Lafiya Adawiya? Na san dai baki san tsohon ba, dan san da kike zuwa gidan nan kina ƙarama." Tsoho ya murmusa irin yadda tsofi kan yi lokacin da wani abu ya shige musu duhu. Bai yi magana ba, ya nuna min wajen zama da hannunsa. Na zauna ina mai kallonsa cike da tsoro, sannan kuma a ɗan ɗararre na zauna, don har ga Allah ban yarda da tsohon nan ba. Ami ta ƙara maimaita tambayarta don ta ga yadda na zauna tamkar zan ruga da gudu. Ina hawaye na ce, "Ami, shi ne mutumin da yake zuwar min a mafarki. Yana yawan ja na zuwa wani haske. Da mun kai za mu faɗa wannan hasken, sai wasu su zo da baƙaƙen kaya su janye ni, ina kuka ina kallon sa." Ami ta ce, "Daman da tsohon kike wannan mafarkin?" Na ce, "Eh," a raunane. Tsoho ya kalle ni sosai ya ce, "Adawiya, ni kakanki ne, ba zan taɓa cutar da ke ba, don kuwa ke ɗin jikata ce. Da kakanki wanda ya haifi mahaifiyarki da ni uwa ɗaya uba ɗaya muke. Sannan ba komi ne ya sanya mahaifiyarki raba ki da wannan gidan ba, sai wani shuɗaɗɗen al'amari da ya wuce wanda ba ma fatan sake ko da fatan rabinsu ya faru. Sannan ni da kike gani na a mafarki, fuskata ce dai kike ganin Allah ya nuna miki tunda dai an nisantar da ke da ni." Ami ta yi saurin buɗe baki za ta yi magana, ya yi saurin dakatar da ita da ɗaga hannu guda. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Zulaiha kenan, kin ɗauka saboda raba ta da gidan nan dukkanin ƙaddarorinta sun zo ƙarshe kenan? Abu ɗaya ya sa ɗan adam a wani yanayi ne, shi ne rashin yarda da ƙaddara. Sai ki ga Allah yana ta gwada mu da imaninmu. Cinye jarrabawar rayuwa shine yake nuna lallai imaninka ya kai. Duk da kin raba ni da ita, addu'a nake binta da ita a koda yaushe. Sannan ina roƙon Allah ya gwada mata fuskata ko da ko a mafarki ne. Kin isa hana hakan? Ai da Allah ya tashi sai ya nuna miki baki isa ba ɗin. Sannan sai yanzu da kika ga kin bar bashin gabar da ni kika dawo." Shiru Ami ta yi gami da sunkuyar da kai, hawayenta ya kasa ɓoyuwa har sai da suka sauko. Ni kuwa na tsani ganin Ami na kuka, sai ni ma na fashe da kuka don a gani na tamkar ci mata mutunci tsohon ke. Bai hana ta ba har sai da ta yi mai isar ta, sannan ya ce, "Duk garin nan kina da wanda ya kai ni ne?" Ta ce, "A'a." Ya gyaɗa kai sannan ya ce, To ya bayan rabuwa kuma? Dan na san abubuwa da yawa sun faru har da abin da kike gudu a Da mugun sauri Ami ta kalle sa dan ta san tsoho tsab abin da ya faɗa a baki, to ko bai gani da idonsa ba ya riga da ya gani ɗin, dan mutum ne mai mugun hangen nesa da kuma hango abin da ka binne a zuciyarka. Babu abin da Ami ta ɓoye masa game da abin da ke faruwa tun daga farko har zuwa ƙarshe. Tsoho ya yi murmushi sannan ya ce, da kuma sauran rina a kaba kuma ba? Sosai ni da ita muke kallonsa saboda firgici da ruɗani bisa fuskarsa mai nuna tsufa.
Ɗan murmushin nan nasa ya yi irin na tsofi sannan ya ce, Zulaiha, abin da nake so ku gane
shi ne kika ƙi ki ganewa a halin yanzu. Ki kasance mai yarda da ƙaddara a koda yaushe. Sannan babu yadda za a yi ka ce wai kai ka fi ƙarfin a jarabe ka. Ki tuna fa iyayenki yau shekarar su nawa da rasuwa. Suna da kusan shekara 20 yanzu kaf ahalinki suka mutu a jirgi. Mahaifinki da mahaifiyarki, ƙannenki biyu, yayyenki uku. Kin ga kuwa ko a nan aka tsaya ya ci a ce kin san ƙaddara mai kyau da mara kyau. Abin da ya faru kika ɗauke ‘yarki ba fa shi ke nuna shi kenan an daina jarrabar ku ba. Shi bawa ana son ya zamana a ko da yaushe cikin shirin ko ta kwana. Sai dai addu'a ya kamata ka dage da ita a ko da yaushe. Na farko ka tsai da sallah, na biyu ka bauta wa Ubangiji tuƙuru da kuma addu'ar samun rahama duniya da lahira. Sannan kuma ka dage da addu'ar cinye ƙaddara mai kyau ko mara kyau. Kuka Ammi ta tsananta sosai har tana fyace majina. Ni ma sai na ƙara wa kukan nawa volume dan ganin majinginata tana kuka, wato mahaifiyata. Bata taɓa bani wannan tarihi nata ba sai yau. Abu ɗaya take faɗa min kullum shine iyayenta sun rasu, amma bata taɓa faɗa min maƙasudin mutuwar tasu ba. Tsohon ya gyara zamansa sannan ya ce, ku kasance masu haƙuri da duk abin da zai faru, don kuwa in dai baka mutu ba to fa tabbas ba a gama yi maka jarrabawa ba. Saboda haka akwai rubutun da zan dinga mata dai ki dinga zuwa kina amsa. Sannan duk halin da kika tsinci kanki kada ki yi ƙasa a gwiwa ki zo ki sanar mata, ki amsar mata, saboda ita ayar Allah tasiri ce sosai da dukkanin abin ƙi. Sosai muke ta masa godiya, ya ɗauko wani ɗan mitsitsin allo ya rubuta ayoyin Allah sannan ya wanke su ya bani a wani ɗan ƙoƙo. Na amsa na shanye tas duk da ina cike da tsoro, amma hakan na daure na sha. Sai kuwa ya fara tsokana ta da cewa, sai haƙuri fa 'yan lelen babarta, don ko da yaushe za ki dinga sha ne ko da kuwa bana wajen, don na ga ina wajen ma kina kallon gyatumarki kina yamutsa fuska. Murmushi na ɗan yi ba tare da na ce komai ba, sai kuwa ya ce, ku shiga cikin gida ku gaisa ko? Daman wannan satin ne bikin Ismail. A matuƙar firgice tana kallon tsohon ina kallon yadda gabanta ke lugudan faɗuwa. Shi ma ya fuskanci hakan, amma da yake tsohon ya iya shariya ba ko kalle ta ba. Muka shiga gidan duk jikinmu a matuƙar sanyaye daga ni har Ammi. A babban tsakar gida muka haɗu da matan tsoho da kuma matan 'ya'yansa, wasu na daka, wasu suna girki, wasu kuma suna wanke-wanke. Sosai suka ji daɗin zuwanmu, musamman ma uwar gidan tsoho wato Inna Sa'ada. Ta fara tsokana ta da cewa, oh, yau sai ga jikata a gidan nan da aka raba ni da ita don son ran gyatumarki. Ni dai dariyar yaƙe kawai nake don har ga Allah kaina ya yi mugun kullewa a kan wannan sarƙaƙiyar da suka jefa ni. Wai an ɗauke ni a gidansu. To ni a yaushe ɗin na taɓa zaman gidansu har ake iƙirarin an ɗauke ni? Tambayar da na kasa amsa wa kaina kenan nima. Da kaina ban san me hakan yake nufi ba. Bayan mun gama gaisawa ne ta ɗebo irin su daddawa da kuka da sauran kayan miya ta bani. Ina ta mata godiya sannan muka fito don tafiya gida. Daidai lokacin wani ya zo wucewa ta kusa da ni. Ban san ya aka yi jikinsa ya gogi nawa ba. Sai kawai na ga yana kallo na, nima na fara kallonsa. Ami ta yi saurin ja na. Ni ma na bi ta da sauri don wani irin abu na ji ya tsarga min. Tun daga ƙafafuwana ya zarce har zuwa ƙwaƙwalwata. Ya zarce zuwa abar tunƙahon kowane ɗan adam wato zuciya. Bayan kwana 2, komi ya kammala don a yanzu haka ma ya Ahmad ya zo ya ɗauke ni. Ina jin sa malam yana ce masa ya kula da shan maganinsa, kada kuma ya yi wasa. Ya ce insha Allah malam ba zan yi wasa da shi ba. Allah Ubangiji ya ƙara girma da arziki. Mu duka muka amsa da amin. Ban san ya aka yi ba sai na ga hawaye suna fitowa daga idanuna. A lokacin da Ami ta riƙo ni tana ƙara jaddada min duk hadisan da ta koya min wanda tuni na iya ma har na haddace. Muka shiga ɗakin Umma don yi mata sallama, ta ce, Adawiya, duk wanda zai faɗi halinki baya gani ce, tunda ni ɗin nan ni na yaye ki a hannuna, sannan rabi da kwatan zaman gidan nan da kika yi a ɗakina ne, saboda haka na san ki, na san halinki, ke yarinya ce mai matuƙar biyayya da kuma sanin ya kamata, saboda haka Ki kula sosai da zaman aure, saboda shi aure ibada ce wacce Allah Subhanahu wa ta'ala ya sanya mu yin ta, sannan babu abin da ya tsana irin sakin aure. Shi yasa abin da ya faru a tsakaninki da mijinki abin ya tsaya a zuciyata. Sai nake ganin kamar kina da sakaci ta hanyar addu'a, sannan kuma ki kasance mace jajirtacciya wacce ke iya ɗaukar duk irin ɗawainiyar da ke gabanta. Shi aure ɗan haƙuri ne, kada ki ce idan namiji ya yi miki wani abu ke ma za ki rama. Yin hakan zai iya jawo miki hanyar shiga wuta, wanda ke kika ɗauka ba zai ja miki komi ba. Alhali shi kuma Allah yana fushi da ke. Sannan lamarin facalarki yana buƙatar taka tsantsan, don a kullum a shirye take don ta ga ta cutar da ke, saboda haka ki kasance mai kaffa kaffa a duk sanda kuka haɗu. Sannan ki kasance cikin addu'a da kuma yi wa mijinki biyayya sau da ƙafa, sai ki ga komai ya zama tarihi. Sosai na fashe da kuka tamkar yau ne ranar da zan bar gidan a matsayin amarya. Ina rungume ƙirjin Ammi muka shiga ɗakin mama uwar gida. Sakina da Badi'a suna a falon mama. Kowannensu yana abin da ya sa a gabansa. Don kuwa Sakina tsaye take da wayarta a hannu tana ɗaukar kanta a bidiyo, kuma daga gani a TikTok za ta ɗora. Domin ni ma da kaina na taɓa ganin ta a TikTok ɗin. Sai dai ban wani samu nutsuwar da ma zan faɗa wa wani ba. Ita kuwa Badi'a zaune take tana chat amma bidiyo call ne. Umma ta ce, ku dukkanku ba ku iya gaisuwa ba ne? Cike da tsiwa Sakina ta ce, haba Umma, bidiyo fa nake yanzu gashi nan kin ɓata min. Umma ta ce, ikon Allah, dama ke kullum rashin kunyar ki ƙara fitowa take, sannan wannan wayar ban san ku da ita ba daga ke har Badi'a ɗin. Badi'a da ke bidiyo call sai yanzu ta juyo ba tare da ta yi magana ba, sai kallon banza da take mana na ƙasan ido. Sakina ta ce, eh, baki sani da ita ɗin ba. Gaskiya iPhone 12 ce, saurayina ne ya kawo mini ita. Ammi dai bata ce komai ba saboda ita a halin yanzu ko kallon inda suke ma bata yi, dan bata son rashin kunya. Umma kuwa da ta ga za ta iya da su, ga ta ga su nan, wai ɗan koli a caca. Mama na fitowa ta ce, lafiya ku kuma kuka cika min falo sai ka ce masu neman gafara? Ammi ta ce, lafiya ce ta kawo haka, Adawiya ce ta zo don ku yi sallama, yau za ta koma ɗakinta. Sai kuwa mama ta zaro idanuwanta duka waje gami da sake kallo na sosai ta ce, je ka ka dawo ba. Ta faɗi hakan tana hararar mu. Umma ta ce, ko dai je ka ka zauna ba, insha Allah ta koma kenan, sai dai idan mutuwa ce za ta raba su. Su ko shi Ahmad ɗin ya binne ta ko ita ta binne shi. Tana faɗar hakan muka fice. Ina jin mama na cewa, oho dai wannan gidan sai ta ƙara dawowa saboda mugun hali irin na uwarki. Mu dai babu wanda ya kula ta. Muka wuce, amma ni dai zuciyata takaicin halin mama ne ya cika min zuciya. Ita kullum tamkar yarinya 'yar yaye, kullum baka da hankali sai dai rashin hankali da kuma hassada. Ba ta kunyar faɗar duk abin da ya zo bakinta matuƙar hassada ta rufe mata ido. Har bakin titi su Ami suka raka mu sannan suka dawo. Kallon ya Ahmad ne cike da
Facaloli.
Ƙayataccen littafin Hausa.
Masu iya magana suka ce, komi nisan dare gari zai waye.
Akwai wata shawara da nake so in baka, wanda idan har muka ɗauke ta, za ta dawwamar da zamanmu har abada.
To ina jinki, wace irin shawara ce wannan?
So nake ka ƙara aure.
Ni da ne miki alƙawari har abada ba zan taɓa miki kishiya ba.
Ai dole ce ta sa, domin idan muka dawwama babu haihuwa, ai kaga dole iyayenka za su raba mu. Amma kaga idan ka auro wata ta zo ta haihu, za mu iya karɓar bebin sai kuma ita mu kore ta.
Kina ganin hakan yayi? Abin da kike so shi za a yi, dan na fi ƙaunarki fiye da kowace mace a duniya.
Hatsabibiya ƙawatacciyar makira.
Rashin haihuwa ya rikita ta, ya gigita ta, ta rasa ina za ta sa kanta domin ba ta sha'awar ta rabu da wannan miji nata. Hatsabibiya.
Wannan littafin ya haɗu sosai.
Ina za ta sa kanta? Shin wannan shawara da ta ba mijinta ya yi kuwa?
Ku biyo mu a wannan shahararren littafi Hatsabibiya. Ya samu rubutu daga Ummu Mahir, Mrs. Green.
Mu kasance da mu da ku a kan YouTube channel ɗinmu wato Labarina Hausa Novel domin jin irin turka-turkar da yake ɗauke da shi a wannan littafi. Hatsabibiya.